Kotu a Rasha ta yanke wa fitaccen mai sukar gwamnatin Shugaba Putin hukuncin zaman gidan yari na shekaru 25 bisa laifuka da dama waɗanda mutane suke ganin na da ruwa da tsaki da bambancin ra'ayin siyasa. An kama ɗan fafutukar kuma ɗan jarida Vladimir Kara-Murza a bara, sakamakon zarginsa da laifukan cin amanar ƙasa da yaɗa labarun ƙarya game da rundunar sojin Rasha. Mr. Kara-Murza ya taka rawa ainin wajen sanya ƙasashen yamma su ƙaƙaba wa Rasha takunkumi a dalilin take haƙƙin 'yan adam da ayyukan wato cin hanci. Dan fafutukar ya yi ƙaurin suna wajen Allah wadai da yaƙin da Rasha take da Ukraine. Kuma a lokacin da aka yanke masa hukuncin ya ɗauki alwashin Rasha za ta sake samun 'yanci, bayan ya bayyana shari'ar da yake masa a matsayin wasan kwaikwayo na Stalin. Ana ci gaba da yin Allah wadai da tsare Vladimir Kara-Murza, fitaccen ɗan fafutuka kuma mai adawa da gwamnatin Rasha. Ƙasar Birtaniya ta bayyana kamun ɗan fafutukar a matsayin cin zarafin ɗan adam, bayan ta aika wa jakadan Moscow sammaci zuwa ma'aikatar harkokin wajenta. Ita ma jakadiyar Amurka a Moscow, Lynn Tracy, ta ce hukunta masu sukar gwamnati ba alamar jarumta ba ce, illa alamu ne na rauni. Ƙungiyar Tarayyar Turai da take bayyana ra'ayinta game da kamen ta ce hukuncin da aka yanke masa ya yi tsauri, jim kaɗan bayan shugaban hukumar kare haƙƙin 'yan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya zargi Rasha da zaluntar Mr. Kara-Murza don ya yi amfani da damarsa.
Vladimir Kara-Murza was trying his best to unite different fractions of Russian opposition.
Wakiliyar BBC ta ce Vladimir Kara-Murza ya iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya magance rarrabuwar kai tsakanin masu adawa a Rasha domin su yi aiki tare. Wannan ɗin na zama dalilin da ya sa aka yanke masa irin wannan hukunci. Jagoran adawa a Rasha Alexei Navalny ya ce ya damu game da yanayin lafiyar ɗan fafutukar, wanda ya ce an yanke masa wannan hukunci ne sakamakon rashin mutuwa da bai yi ba bayan da jami'an FSB suka bashi guba har sau biyu. Ƙasar Iran ta bayyana gayyatar Sarki Salman na ƙasar Saudiya zuwa ziyarar aiki a matsayin mayar da gayyata. Wannan na zuwa ne a lokacin da yankunan biyu da suka jima ba sa koren ganye suka ɗauki aniyar gyara alaƙar diflomasiyya tsakaninsu. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Iran ya ƙara da cewa Shugaba Ibrahim Raisi ya aika da takardar gayyatan ne a matsayinta na martani daga gwamnatinsa. Cikin makonni masu zuwa ne ƙasashen za su sake buɗe babin sabuwar alaƙa bayan shekaru 7. To labaran na zuwar muku daga sashen Hausa na BBC. Hukumar da ke sa ido a Majalisar Dokokin Birtaniya tana binciken Firaministan Birtaniya Rishi Sunak kan gazawarsa wajen bayar da gamsasshiyar amsa game da wata gidauniyar kula da yara ƙanana da matarsa ke ciki. An fahimci binciken yana da alaƙa da cibiyar kula da ƙananan yaran, wanda kuma matarsa tana da gwaggwaɓan hannun jari, wanda watakila ya ci gajiyar manufar da aka sanar a watan Maris. Jam'iyyar adawa ta Liberal Democrats dai ta daɗe tana kira da a gudanar da bincike akan wato shi Prime Minister, wanda yanzu haka ofishinsa ya bayyana cewa nan gaba kaɗan zai sanar da matsayarsa. Yayin da aka shiga rana ta uku ana fafatawa tsakanin ɓangaren manyan sojoji da suke riƙe da gwamnatin riƙon ƙwarya a Sudan, har yanzu al'umma na cikin fargaba.
With heavy weapons fire and airstrikes pounding crowded residential neighborhoods, people
Wakiliyar BBC ta ce karan tashin makamai da bindigogi a yankuna makota da suke makotaka da Khartoum ya sa al'umma cikin ɗimuwa ga kuma matsananciyar yunwa, saboda ba za su iya fita neman abinci ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da gazawar ɓangarorin biyu wajen tsagaita wuta don a samu damar fidda waɗanda suka jikkata. To ƙarshen labarin kenan. An shiga kwanaki na uku na ci gaba da fafatawa tsakanin dakarun gwamnati da na Janar Hemeti a sassan ƙasar Sudan, Wannan dai na ci gaba da faruwa ne sakamakon ƙoƙarin da ɓangarorin biyu suke yi na ƙoƙarin riƙe ko kuma ƙwace madafun iko a tsakaninsu. Mutane a birnin Khartoum sun ce suna ta jin wato rugugin harbe-harbe da hari daga sama a wasu wuraren da jama'a suke. Ga rahoton da Habiba Adamu ta haɗa mana.
Ƙarar harbe-harbe da manyan bindigogi da kuma hare-haren jiragen sama kan unguwannin da ke da cunkoson jama'a ba wai kawai firgita mazauna birnin Khartoum suke yi ba, lamarin ya kuma jefa su cikin yunwa saboda mutane ba sa iya fita neman abinci. Sannan asibitoci da dama jinin da ake ƙara wa marasa lafiya ya ƙare. Mahin na ɗaya daga cikin mutanen da ke neman tserewa daga birnin, kuma a wani bidiyo da ya wallafa kan yadda tafiyarsa take kasancewa, ya ce ana fuskantar ƙarancin abinci da ruwan sha.
Me and my friend trapped in the road because army has started taking over many.
Ka je can can ya mana.
Ba, lamarin ya kuma jefa su cikin yunwa saboda mutane ba sa iya fita neman abinci. Sannan asibitoci da dama jinin da ake ƙara wa marasa lafiya ya ƙare. Mahin na ɗaya daga cikin mutanen da ke neman tserewa daga birnin, kuma a wani bidiyo da ya wallafa kan yadda tafiyarsa take kasancewa, ya ce ana fuskantar ƙarancin abinci da ruwan sha.
Me and my friend trapped in the road because army has started taking over many roads ahead and they are checking all the vehicles. When we tried to cross to our place, they started raising
Ni da abokaina an rutsa da mu a wani titi saboda sojoji sun fara karɓe iko da wasu titunan, inda suke binciken kowane abin hawa. Kuma a lokacin da muke ƙoƙarin tsallakawa zuwa wurin da muke da zama, sai suka fara ɗaga bindiga, sai muka ruga da gudu. Gorar ruwa ɗaya ce kawai ta rage a yanzu, don duk sauran abubuwa sun ƙare. Inda ake ajiye ruwa ba komai, ba madara, komai ya ƙare a cikin firjin, kuma ba damar sayo wasu. Kowa ƙoƙari yake ya fice daga birnin. Wata mota ƙirar bas ta nufi Madani da ke kudancin Khartoum, wani birni da ke gaba da nan.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tir da duka ɓangarorin kan yaƙin da suke ci gaba da yi, duk da amincewar da aka yi na dakatarwar jin ƙai domin kwashe waɗanda aka jikkata. Jagororin ɓangarorin biyu dai sun yi biris da kiraye-kirayen da ƙasashen Amurka da Birtaniya da Rasha da China da kuma ƙasashen yankin Gulf suka yi. Janar-janar ɗin sojin da ke shugabantar ɓangarorin biyu da ke faɗa da juna, kowannensu na son karɓe iko da ƙasar ta Sudan. Suna kiran junansu masu aikata manyan laifuka, kuma ba za su daina yaƙin ba har sai sun kawo ƙarshen junansu da suke wa kallon abokan gaba. Shekara 5 da suka wuce ne wani juyin juya halin da aka yi a ƙasar ya kawo ƙarshen mulkin kama karya na Umar al-Bashir. A yanzu duk wani fatan samun mulkin farar hula na riƙon ƙwarya ko mulkin dimokuraɗiyya na neman ya bi iska.
To an gaishe da Habiba Adamu. Daga Sudan sai kuma Jamhuriyar Nijar, inda wani bincike da manhajar Nations Online Project ya gudanar ya gano wani yunkuri da mayaƙan EIGS na ƙungiyar IS ke yi a yankin Sahara na neman kaiwa ga 'yan uwansu na ISWAP waɗanda ke arewa maso yamman tarayyar Najeriya da Mali. Bayanan manhajar na cewa tun bayan faduwar garin Tindamene da ke kewayen Menaka na Mali daga hannun ƙungiyar JNIM, hanya ta samu ga ƙungiyar EIGS ta sabkowa har zuwa wannan yanki na Najeriya, inda za su ratso yankunan jihohin Tawa da Maradi a Jamhuriyar Nijar. Wakiliyarmu Tchima Illa Issoufou na ɗauke da cikakken rahoton.
A cikin wata taswira ce da manhajar nan da ke samar da bayanai kan ƙasashen duniya ta Nations Online Project ta zayyana, ta yi nazari tare da hasashen yadda ƙungiyar IS a babban Sahara AIGS ta yi nasarar kakkaɓe JNIM, Jama'atul Nasrul Islam wal Muslim, da ke da'awar kare musulmi da musulunci a arewacin ƙasar Mali.
A ƙarshen makon jiya ne da ƙungiyar ta IS a babban Sahara ta ida ƙwace garin Tidermen da ke kewayen Menaka daga hannun ƙungiyar ta JNIM, abin da ya ba IS kin damar kulawa da ɗaukacin yankin. Sai dai inji manhajar ta Nations Online Project, wata dama ce kuma ga wannan ƙungiya ta karfaɗe wasu yankuna na jamhuriyar Nijar har zuwa arewa maso yamman tarayyar Najeriya, inda za su haɗu da 'yan uwansu na ISWAP har ma da waɗanda ke tafkin Chadi a arewa maso gabacin ƙasar ta tarayyar Najeriya. Labarin da masanin harkokin tsaro a Afirka ta Yamma Abdurrahman Alkasim ya gaskanta duba da wasu bayanai yana cewa.
Burinsu shine su tabbatar da alaƙa ta kai tsaye a aikace tsakanin abubuwan da suke faruwa arewa maso yamma ta Najeriya da arewa maso gabas ta Najeriya da yankin arewacin Mali da yanki na a iyaka uku an samu.
Faɗa Kwankwaso ya faɗa, Abban ya faɗa, duniya.